Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Soyayya tsakanin Darakta Aminu S. Bono da jaruma Maryam Keke ta zama rigima. Hausawa suna cewa so hana ganin laifi, ko kuma a ce wanda ya so ka ya gama yi maka rana. Amma a nan wata soyayya ce a masana'antar Kannywood wanda bayan ta yi ƙaurin suna aka bige da nuna wa juna yatsa tsakanin Darakta Aminu S. Bono da jaruma Maryam Keke. Da fara dai an ji ƙananan maganganu na tashi tsakanin masoyan biyu, inda har ita Maryam ta wallafa rubutu a shafinta mai nuni da tabbacin saɓanin da ke tsakaninta da ubangidan nata kuma saurayinta. Wanda hakan ya sa ɗan jarida Aliyu Dalhat ya tuntuɓe su don jin garin ya aka haihu a ragaya. Ko da ya tuntuɓi darakta Aminu S. Bono, an ji shi yana alakanta abin da Maryam ta yi masa da hange da kuma cewa dama can soyayya ta yi ta ne da manufa ta cimma buri. Yanzu da take ganin karanta ya kai tsaiko, take hangen wanda ke da damar da ta fita su a hannunsu, wanda shi kuma yana ganin ya ɗauke ta ne kamar ‘ya ko ƙanwa a gare sa. Da aka tambaye sa kan zargin da ake masa na cewa ya ce tunda ta rabu da shi tata ta ƙare a masana'antar. Darakta ya so musanta hakan, sai kuma ya bayyana cewa inda shi ma zai kama ta da laifi akan maganganun da ta yi cikin fushi da abin ya fi haka. Musamman a kwanakin baya da suka samu wani saɓani, wanda ya ce ba zai faɗi abin da ta yi ga duniya ba, har yi mata faɗa, don abu ne na gyaran tarbiyya. Ko da ɗan jarida Aliyu Dalhatu ya tuntuɓi Maryam, sun tattauna, ita ma ya ji ta bakinta. Amma daga baya sai ta kira shi akan kai ya wallafa abin da ta ce a tattaunawar tasu. Domin wasu da take jin nauyin sun kira ta sun ce ta bar maganar. In maganganunta suka fita za su ga kamar ta rena su ne. Maryam Keke da jaruma ce mai tasowa da ta taka rawa a waƙoƙi da dama wanda mafi akasari Aminu S. Bono ɗin ne ya bada umarni. Ita ce da jarumar da kwanaki wani iftila'i ya faɗa mata ta shiga hannun masu garkuwa da mutane, ƙarshe Allah ya kuɓutar da ita. Ina subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.